Rayuwar So. Masu saurare, wannan labari zai dinga zuwar muku ne a ƙarshen sati ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Ku dai kar ku manta, ku danna mana subscribers sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kashi na farko. Hajiya Maimuna tana zaune a kan kujera tana danna waya. Sadiya ‘yarta na kwance a kan cinyarta tana shagwaɓa. Alhaji Usman ya yi sallama.
Assalamu alaikum.
Hajiya Maimuna ta bi shi da amin wa alaikas salamu. A mai gida, sannu da zuwa. Sadiya cikin shagwaɓa. A Daddy, sannu da zuwa Daddy. Alhaji Usman ya bi su da.
Yawwa.
Alhaji Usman ya samu guri ya zauna, ya kalli Hajiya Maimuna.
Hajiya, ina yaron nan ya shiga? Bai dawo ba ne?
Hajiya Maimuna ta ce, Ka san halin yaron nan, sai ka gan shi kawai in yana tare da wannan abokanan nasa. Alhaji Usman ya yi murmushi ya karkaɗa kai.
Hajiya, kin san komai lokaci ne, lokacinsa ne yanzu. Dole mu rabu da shi mu ƙyale shi.
Sadiya ta yunƙura ta miƙe, ta ce wa Daddy, "Daddy, ka dinga wa yaya faɗa mana." Alhaji Usman cikin zafi ya juya ya kalle ta, ya ce,
Ke, kin ga yi min shiru, kan na ƙara jin irin wannan magana daga bakinki.
Hajiya Maimuna ta yi murmushi ta ce wa Alhaji Usman, "Alhaji, ka san yaran nan sai a hankali, haka suke." Ta juya ta kalle ta, ta ce mata, "Shiga ɗaki ki buɗe durowa, za ki ga wasu kaya suna nan da na aji." Sadiya da ƙawarta Sumayya suna tafiya suna hira a bakin hanya. Sadiya ta tsaya a daidai wani garejin motoci. Sumayya cikin mamaki ta tsaya tana kallonta. Sumayya ta ce,
Ah, Sadiya, lafiya na kin tsaya, me kike kallo?
Sadiya ta yi ajiyan numfashi, ta kalli Sumayya, ta ce da ita, "Ƙawata, kalli gayan can, wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa kamuwa da son wani ɗa namiji ba, kamar yadda zuciyata ta kamu da sonsa. Ina son shi, ina ƙaunar shi." Sumayya cikin mamaki ta kalli Sadiya, ta ce da ita,
Sadiya, lafiyarki kuwa? Me yake daminki? Ki rasa wanda zaki kalla ki ce kina so sai wannan yaron bakanike mai gyaran motoci.
Sadiya ta kalli Sumayya, ta ɗaga kai, ta ce da ita, "Ƙawata, ba da wasa nake miki ba fa, ki taimaka min, wallahi shi nake so." Sumayya cikin mamaki ta taɓe baki ta jijjiga kai, ta ce,
Ikon Allah sai kallo. To ni wani irin taimako zan iya yi miki?
Sadiya cikin yanayin tausayi ta ce da Sumayya, "Ƙawata, wallahi ina son shi, amma ba zan iya sanar da shi ba, don Allah ya zan yi?" Sumayya cikin kullewar kai da mamaki ta ce da Sumayya,
Kinga, zo mu je gida. Mun zauna mun san yadda za a yi.
Sumayya ta riƙe hannun Sadiya, Sadiya cikin abin tausayi ta ja ta suka tafi. Masu saurare, za mu tsaya a nan. In kuna buƙatar ci gaba da labarin, to ku danna mana subscribers sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi mana comment. Daga sati mai zuwa za mu ci gaba da kawo muku cikakken labarin mai suna Rayuwar So.